العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الحمد لله, mun gode ma Allah ta'ala da ya kawo rayuwarmu wannan rana, wannan lokaci mai albarka. Wayanda sun ka cika, Allah ya ji kansu. Mu kuma Allah ya ba mu cikawa da imani. Allah ya ba ƙasar ga zama lahiya. Abin da ya wuya, Allah ya sauƙa shi. Lokacin da ya gabata ana magana akan sallar jana'iza, tun daga sallah har wanka, har likafani, har ruhewa. To, har an ka kawo ga maganar muhtalaru, sai an ka dakata shi, aka yi magana akan watan Rajab, wata mai alfarma, wanda ana son a ƙara alheri ciki, ko wani irin alheri, ko azumi, ko sadaka, ko taimakon mara lahiya, taimakon mai baƙin ciki, gasul malhufi. Duk wancan lokaci an yi magana a kai ne. Kuma ya dace ƙwarai da gaske a taimaki juna, wanda adda shi taimaka ma wanda ba shi da, musamman ɗan uwa, maƙwabci, maraye, marashi, matahi, duk dai wanda bai da ka taimaka mai saboda Allah, Allah zai biya ka. Akwai damuwa ƙwarai cikin mutane, Allah ya sauwaƙa. Allah ya ɗauke matsaloli da matsuwa kowace iri. Sannan a ta addu'a kuma, kar a mance da addu'an nan. Manzon Allah ya ce, "La ta'jizu fi du'a'i fa innahu lan yahlika ma'a du'a'i ahadun." Kar ku kasa ga addu'a. Duk mutum ɗai bai halaka tare da addu'a. To, matsaloli maganinsu addu'a. Addu'a'u silahul mumini wa imaduddini wa nuru samawati wal ardi. Addu'a ita ce makamin mumini, kuma makami ba wanga na zahiri ba, ba wanga hissi ba, ma'anawi, wanda ya fi ƙarfi. Annurin samai da ƙasai, shishikin addini. Saboda haka na zama a ta addu'a, Allah ya sauwaƙa. Sai kuma ga maganar mu ta al-muhtalaru, wanda an ga alamar cikawa ta taho mai, shi aka ce ma muhtalaru. To, shi muhtalaru akwai abin da aka yi mai, akwai abin da shi ka wa kai ne. A fara da abin da aka yi mai. Can farko, a yi wa mutum wanka, a yi mai sallah, a yi mai likafani, a rufe shi, kuma wajibi. Su waɗancan guda huɗu, wanka, sallah, likafani wajibi na, rufe shi, amma shi wanga da za a faɗi yanzu shi an mustahabbi, sunna na mustahabbiya. In an ga alamar cikawa ta taho ma mutum, ana son a gitta shi, wato shi dibi ƙibla, kwance gehen dama, shina dibin ƙibla. Amma ba a gitta shi sai an ga alama ta bayyana. Don kar shi zan shi kace ko shi, oh, sun gane kenan ko ni cikawa za ni yi. Kar shi ƙara kacewa shi ma. Sannan duk abin da mala'iku ba su so zuwa kusa da shi lokacin nan, a jaye shi waje ne. Mai haila kar ta zo kusa gare shi, ko mai janaba kar ta zo kusa gare shi. Haka nan in akwai kare gidan, a kore shi gidan. Don mala'ikun rahama, mala'iku ba su son zuwa wajen kare. In akwai hoto wanga mai inuwa, a ɗauke shi waje ne. Irin hoton da aka yi na yarinya haka, ko hoton giwa, ko zaki, ko hoton wani abu dai, hoto mai inuwa, sai a jaye shi wannan wurin. Duk kayan wasa irin su lido, su ƙwallo, duk a jaye su wajen wurin. In yana yiwa lokacin nan, shinhiɗa ta a canza ta, A kawo mai tsarki aza shi kanta. Amma duk wanga mustahabbi na fa, mai rai zai mai haka. Sannan ana son a zaka magana mai daɗi, bushara. Ibn Abbasin ya ce, in kun ga alamar mutuwa ga mutum, mai bushara don shi game da Ubangiji ne, shina mai kyawun zato da Allah da Ubangiji ne. Ana son mutumin kirki za ku suna kusa gare shi na magana mai daɗi ta bushara, in Allah so ya samu rahama Allah, don shi ƙara zato mai kyau. To wannan mustahabi na a mai haka. Sannan a lomanta mai kalimar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Baka cewa ce bid'a na in ji Usmanu, ka zai kusa gare shi. Yasa mutum musulmi ya saba da ya ji kiran sallah sai ya ansa, ya ji an ce Muhammadu Rasulullahi sai ya ansa. To zo kusa gare kana cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. In ya ansa shikenan ka shunka. In ya kuma magana ko wani nishi ko wani abu, ka sake yi don ta zan ita ƙarshen magana ta yi. Annabi ya ce laƙinu mautakum la ilaha illallah, ku lomanta matattunku kalmar la ilaha illallah. Maza Allah shi ya hora a yi haka, amma ba a cewa ce ana cewa yustahabu talqinuhu shahada likai yakuna al-hatamu bis sa'ada. Ana son a lomanta mutum kalmar shahada don cikawa ta zama da arzikin lahira. Hadisi ya ce man kana ahiru kalamihi la ilaha illallahu dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen magana ta duniya ita ce la ilaha illallahu ya shiga aljanna. An ka ce dakhala ya shiga wurin yana shiga saboda tabbatawa. Duk wanda ya samu arziki ƙarshen kalma ta duniya ita ce la ilaha illallah na aljanna na ittifaqan. Haka hadisi ya taho da shi. To ka ce ce dan da ya ce ka shinka, amma kuma ko bai ce lokacin nan kakkai mai mugun zato, lokacin ko halashe shi magana abu na mawuya gare shi. To in ya samu sa'a ya ce sai ka shinka. Allah ya ba mu cikawa da wannan kalima. Ko kafiri ya shekara 70 yana kafirci, ya taho cikawa ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi kan aljanna na samun sa'a. Bai yi wanka ba, janaba ba, bai alwala ba, bai sallah ba, aljanna ɗaya yayi, shi bai da komi. Kuma ikon Allah sai ya riga ka aljanna fa in kai kada ajiye kaya da yawa. Kana da sallah sai an bincika, kana da azumi sai an bincika, shi komi bai da wuce ɗaya shi kai da sauƙi. Sai da in ka tashi gwada mai kaya da yawa gare ka, shi bai da kaya da yawa. To wannan kalma kwasa masa ya faɗi ta kalmar wajen cikawa ta yi, wallahi ya dace. Allah ya ba mu cikawa da ita. Shi ɗan huɗu ya ce an ba aka cewa ce bishi bid'a na da akwai kissar Abdullahi da baban mahaifi ne Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal ciwo ya rufe shi, ɗana ya ga alamar cikawa, yana ce qul la ilaha illallah, qul la ilaha illallah, ce la ilaha illallah, sai ce la ba'adu. Dan ya yi ta baƙin ciki ta damuwa, sai Allah kamar sauƙi ya ce kai kana cewa ce la ilaha illallah, sai na ce la ba'adu, ban cewa ba'adu sai bayan haka. Ba kai na ce ma haka nan ba, shaitan na tuna ce mini najauta minni ya Ahmadu, Ahmadu ka kuce mini, ka rinjaye ni, ban iya da kai, ka tsere gare ni. Shi ne ce mala ban tsere gare ka ba sai na mutu, sai da hita. Shaitan mugun malami na Allah ya da shi, wai shi sa mai girman ka da ujubi. Bai ce ma Ahmadu na Hanbali ce ka mutu ba Yahudi ko Nasare, ya san bai ce haka nan, sai ta wani gehe nesa ya ɗabo da nesa wai shi sa shi ka san ujubi da ɓata aiki. Ga ce kai ana na ƙwarai ana tsire ma shaiɗan, to ka faɗi kenan, ka ujubi kenan. Dan na ɗiban mai shi haka nan.
Sai ce la ba'alu, ban cewa, ban tsere ma ba, sai dai hata gaba ɗaya. To shaiɗan mugun tsoho na, mugun malami, Allah ya kiyaye mu gare shi. Saboda haka na baka ce mai ce. To wannan ana so gare shi. Ayi awa wanda aka alama cikawa gare, alama cikawa. Sannan in ya cika, a rufe mai idanu, shi ne aka ce an shahewa ne. Ba dole sai da ruwa ba. Hadisi ya bayyana gani na bin ruhi. To ruhi ya hata gani ya bi shi, bai ruhewa, sai a rufe idanu ne. Sai a ɗauke shi ƙasa, a aza ga abu mai ɗan tudu irin gado, mustahabi na. A samu zane a rufe shi shif, don ba a son ganin fuskar mamaci. Sannan ana son a karanta mishi Surar Yasin lokacin da alamar cika ta taho mai. Ina haka cewa ɗan Rushidi yana cewa, wa fil hadisi iqra'u Yasina in nazala al-mautu bi mayyitina. Ya zo cikin hadisi, ku karanta Yasin in mutuwa ta sauko ma ɗayan mu, mataccen mu. Wato in an ga alamar mutuwa ga mutum, a karanta mai Yasin, shina samun sauƙin hitar rai. Haka nan ana son karanta mishi Suratul Ra'adi. Ina cewa, wa Suratul Ra'adi idza qara'ana inda huduri mauti man hadarna, qalu, wa mautuhu qalu yahifu haqqan wa yakhruju ruhu bila mashaqqa. Suratul Ra'adi, yan karanta daga wanda alamar mutuwa ta taho mai, malamai sun ce shina samun sauƙin hitar rai shakkan tabbas. To wanga duk wanda aka son a maina, in an ga alama ta taho mai, shi a karanta mai Yasin, ba dole na ba fa, da Suratul Ra'adi. Sannan a kama mai magana mai daɗi ta bushara don ya samu gizo mai kyau. Wayannan ana so a yi mai su, a nesanta kayan wasa wuri ne, da mai haila, da mai janaba, da kare, da yaya. Ina kai yaran zamani ba su ruwan suna buɗe waya su ta shan wasa. Shin mai mara lahiya, bisan dama ko cino, bisan yaya. To wannan shi an ka so mawa mutalaru. Shi ko shi wa kai ne tun farko, shina lahiya lau takwan. Abin da za ku ga kowa, kullu nafsin za'iqatul maut. Ana son mutum shi karanta ma kai ne kullun tabarakallazi biyadihil mulku. Hadisi ya ce, inna tabarakallazi biyadihil mulku hiyal munjiyatu min azabil qabri. Hakika surar Tabara da kanta a ƙarshe ita ce mai tsarsuwa ga azabar ƙabri. Man qara'aha kulla lailatin, duk wanda karanta tabarakallazi kowane dare, duk wanda kullun dare yayi, ya ce dare da bakin faɗuwar rana zuwa alfijiri, kullun ka karanta Tabara har iyakarta, ya samu aminci ga azabar ƙabri. Annabi ya ce, wadidtu annaha fi qalbi kulli insani min ummati, aw kama qala. Ya ce, na yi gurin wannan sura tana cikin zuciyar kowane mutum cikin al'ummata. Annabi ya gurin kowa ya Tabara, kowa a al'umma ga ya haddace ta, ko kuma ya karanta ta kullun dare yayi. Annabi na son mu samun sauƙi. To wannan tun akwai lahiya. Kullum karanta tabarakallazi in dare yayi, to insha Allah ka samu cika cikin wannan abin shiga azabar kabri. Na biyu, in kana cikin rashin lahiya, karanta qul huwallahu ahadun ɗai ko abin da yafi. Hadisi ya ce, man qara'a qul huwallahu ahadun fi maradihi alladhi mata fihi amina min qadatil qabri. Wanda dai ya karanta qul huwallahu ahadun sau ɗaya ko abin da ya ma cikin ciwon da cikin ya mutu, ya samu aminci ga matsar kabri, azabar kabri ya samu aminci gare ta, balle yayi da yawa. Haka maƙala sallallahu alaihi wasallam. In baka da lahiya, Karanta wannan sura, Qul huwallahu ahad har suratu. To in dai ka bar cikin ka mutu, ka bi kenan. Can ga tabara kana lahiya lau, nan ga qul huwallahu kana cikin ciwo, bale ma kai da yawa. Hadisi ya taho qul huwallahu ahadun tana sulusin Qur'ani, 1/3 na Qur'ani. In karanta ta awa ka karanta hizbi 20, in kai uku kenan, a ka 60 kenan. Bale ma ka yi qul huwallahu ahadun da yawa. Wani hadisi ya taho mai falala, ya ce wanda ya karanta qul huwallahu ahadun 50, an gafarta mai zunubin shekara 50. Yau kai falala. To ka samu sa'a ka yi ta cikin ciwo, ka samu sa'a. Sannan kuma hadisin Hakim, shi Abdullahi ya kawo shi cikin littafi ne, a addu'an nan ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya kawo hadisin cewa duk musulmi ya karanta ta 40 cikin ciwo ne da mutu ciki ne, wato bai warke ba har mutu cikin ciwon nan, an ba shi ladan mai shahada. In ko ya warke, ya warke, an gafarta dukan zunubai ne. Uku kenan. Tabarakallazi tun kan lahiya lau, qul huwallahu ahadun, kai ko yaushe in ka ga dama cikin ciwo kuma ka yi ta. Da karanta wannan addu'a bai daraja, ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, 40 cikin ciwon. Shi na mai asaluka cewa shi karanta ya qara'u du'a zinnuni arba'ina wa ra'ada wal ikhlas ma'a yasina. Shi ma mai asada ya ce cikin kuma ciwon ma shi karanta maka ne an suratul ra'adi da yasin, qul huwallahu ahadun da wannan addu'a so 40. In ga ka 40 ka kai wannan adadin, ka so ka tayi da yawa, don tana da alƙawalin yaya damuwa da baƙin ciki. Hadisi ya ce ana kiranta du'a'ul makarubi, addu'a mai baƙin ciki. Duk mai baƙin ciki karanta ta, tana da alƙawalin a yaya damuwa ta. Ma min makarubin da abiha lasta jibala. Ba wani mai damuwa mai baƙin ciki ya addu'a don ga addu'a wace an same shi, ba sai mai ciwo ba. Ko ka samu damuwa ka tayinta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin da yawa da yawa, insha Allah Allah na hishe ka. Shi na ta shike. Annabi Yusuf alaihi salamu da ke ya haɗe shi sai ta yinta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, ita yi da yawa. Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah ya mun ka an same shi, mun ka tsama sai ga bakin ciki. Shi an yi haka bayyane kuma su kuma wa kadhalika nunjil mu'minin, haka muka tsar da mu'minai. Duk mu'minin da ya faɗa cikin bakin ciki yi addu'a da ita ihlasan, Allah na tsar sai da sance ka samu damuwa ka karanta addu'an nan, insha Allah Allah na hishe ka. To wannan duka dai abin da mai kyau da aka so mara lahiya shi wa kai dai. Kuma ya ce alal maridi an yatuba ajila wa kullu da'in lizunubi gasila. Yana mara lahiya shi tuba, in baka da tun kan lahiya ka tuba, kullum ka tuba. Don me? Allah na son mai tuba. Inna Allah yuhibbu tawwabina. Don baka da lahiya ka tuba gaba ɗaya duk zunubinka, da ƙarami da babba, na asirce da na bayyane, duka tuba. Har dai mugun zunubi na zuciya, wa kullu da'in, kowane ciwon zuciya, girman kai, hasada, ujubi, ƙyanin ƙyashin wani, ƙeta, dukkan wanke zuciya ba tas babu dariya. Su a miyagun zunubai mai tara mutum samun rahama. Duk zunubin zuciyarka tun yanzu ma ka wanke su. Kuma Allah ya ba wani abu, kai yadda Allah ya bashi, kaka hasada ta, kaka girman kai.
Innahu la yuhibbul mustakbirin, Allah bai son masu girman kai. Kana son ka samu rahama Allah kuma kana girman kai, dukka wanke zuciyarka ga kowane zunubi na bayyane, balle daga miyagun zunubai, hasada, girman kai, ujubi, riya, duka zube su gaba ɗaya. Ana yi ga mara lahiya. Kuma ya ce wa an yarudul gasaba wata ba'a wa ya qadi daina ala bida'a. Sannan in ka ƙwaci kayan wani, mai suwa mai abilai, haƙƙin wanda aga hannunka ba shi abilai, shi mai da ƙwace kayan wanda aga hannu nai. Don me? Shina cikin as'abu zunubi, lahi mahi wuya, haƙƙin wani ba ya yi wuya. Shi ɗan Fodiyo ajiya ka mai suwa, bashi ka biya, wai kaliyar daina yana da ka bashi baka lahiya biya. Ki lokaci ya kawo hadisi ya taho cewa sahibu daini mangalulun fi qabrihi la yahukkuhu illa qala'u dainihi. Babu shi bashi aka makala wanda ya mutu ana bi zai bashi, ana mai kukummicin kabri ne, ba a ɗebe shi sai an bai bashi nan nashi. Saboda haka na ya ce ka biya bashi ka mai da ƙwace don ka mutu ka tsira ba abin ka bashi, balle a yi ma ƙuƙumi cikin kabari. Allah ya kiyaye mu. Duk haƙƙin wani ka mai suwa, ƙwacen kayan wani ka ansa ka mai suwa, don ka tsira ga wannan azaba. Wato don a gane girman bashi na da tsanani. Da farko wanda ya cika ana bin bashi, matsala bai mai sallah, sai ce ko mai sallah, bai mai sallah shi farko, don a gane akwai nauyi ga bashi. Amma daga baya shi ka biyan bashin. Farko kwaccika bai ana bin bashi bai mai sallah. Wani ya cika an kawo shi, yana ya ce ya tambaya bashi, a ce ana biya ne, ya ce kuma sallah. Sai da wani sabi ya ce a na ɗauka zai biya, sannan ya mai sallah. Don mu gane haƙƙin wani ba ƙarami na ba. A mai su haƙƙin mutane daga hannunka in baka da lahiya. Sannan ya ce kuma shi rubuta wasiƙa, takarda ga duk haƙƙin da aka bi ne wanda bai iya biya yanzu, bima lahu min dayn aw alaihi, mai haƙƙin aw alaihi, abin da haƙƙin ka da wani ka rubuta, lahu abin da an naka ka rubuta, alaihi wanda aka bin ka ka rubuta, don gudun rikici. In baka da lahiya ana son haka, ka biya bashi. In bai biya yanzu, rubuta wayan na bi na kaza, wanda ya ban ajiya abu kaza, ina bi mana abu kaza. Wa an yudima zikra wa du'a, shi yawaita zikirin Allah, irin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, shi wata addu'a wa sana'a ta yabo ga Allah, ana son wannan. Musalliyan ala nabiyil Mustafa, shina mai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mara lahiya shi haka, abin da aka mai nauyi ga mai rashin lahiya, amma ana son shi wannan, shi zikirin Allah da yawa, salati da yawa. To tun kana lahiya lau, saba zikirin Allah mai yawa, salati gare ka kullum mai yawa, istighfari mai yawa, sauran addu'o'i tun kana lahiya lau, can su amfane ka. Kuma lokacin nan ka yawaita zikirin Allah, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin mi? Hadisi Mu'adh bin Jabal ya ce dan adam bai aikata wani aiki ba, ma amila adamiyun an jalahu min azabil lahi min dhikrillah. Dan adam bai aikata wani aiki ba mahi tsira gare shi ga azabar Allah kamar zikirin Allah, in ji Mu'adh bin Jabal, sahabi babba radiyallahu anhu. Dan adam bai aikata wani aiki ba mahi tsira gare shi ga azabar Allah kamar zikirin Allah. Sharhi ya ce azaba ko ta duniya ta lahira. To rashin lahiya shi zikirin Allah da yawa, shi addu'o'i da yawa don samun rahama Allah. Sannan kuma shi kyawun zato ga Allah, Annabi ya ce, la yamutanna ahadukum illa huwa yuhsinu zanna billah. Ɗayan ku kar shi mutu face shina mai kyawun zato ga Allah. Ka yi zato mai kyau ga Allah don ka samu wannan rahama. Don hadisi qudsi ya ce, ana inda zanni abdi bi, falyazun bi ma sha'a. In zanna khairan falahu, in zanna sharran falahu. Ina gun zaton bawa na, in ji Allah. Ya zaci abin da ya so. Ya zaci hairi ya same shi. Ya zaci sharri ko shi kenan ya same shi. To ana son mutum shi zato kyaukyawa lokacin da alamar cika ta taho mai, don ya samu wannan alheri. Kuma ko kana da rayuwarka, ana son, hadisi ya ce ba wani abu mahi amfani ga mutum kamar kyakkyawan zato ga Allah da bayin Allah. A zato mai kyau ga bayin Allah da Allah. Annabi ya shiga wani samari, alamar zai cikawa. Annabi ya ce mishi, ya ta same ka? Wato mutuwa kenan. Ya ce, ina ɗamahar rahama Allah, ina tsoron zunubi na. Sai Annabi ya ce, ba su taruwa ga zuciyar mutum cikin wannan lokaci face Allah ya ba shi abin da shi ka ɗamahar nan, ya aminta sai da shi ka tsoron can. Wato in mutum na alamar cikawa, ya zato mai kyau ga Allah, Allah zai mai rahama. Insha Allah za a samu rahaman nan. Ana inda zanni abdi bi. To ana son haka ga shi mutumin da a kwance alama ta taho mai. Zato mai kyawu ga Allah. To insha Allah zaton nan mai kyawu zai same shi. Sannan shi da kusa ga shi ma, zan ka tuna mai wannan saboda ba magana mai daɗi, bishara. Don shi ƙara zato mai ƙarfi samu wannan rahama. Allah ya ba mu cikawa da imani. Wannan abu hali fa, kowa sai ya taho gare shi fa wata rana. Inda rana, inda dare, inda lahiya, inda ciwo. Na'am, to Allah ba mu cikawa da imani. Assalamu alaikum.
الذي علا بعزته فوق البريات ورفع بقدرته السماوات وزينها بالنجوم المنيرات ووضع الأرض وزينها بالنبات وأرساها بالرواسي الشامخات وفجر خلالها أنهارا من ماء فرات. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنفع عند الممات. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات. وصلى الله عليه وعلى آله المنتخبين السادات وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والمؤمنات، وسلم عليهم وعليهن تسليمات. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم المنان، وأحذركم من الدنيا إذ ليس لها أمان، بل هي دار بلاء وامتحان، فرحها وسرورها لا يدومان، عزها وملكها عن صاحبها مسلوبان، أيامها ولياليها هموم وأحزان. أيها الناس، أيها الناس، أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهي عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يغفر الله لنا ولكم.
الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هيه، نار حامية. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أرأيت الذي يكذب بالدين؟ فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تبارك لا الكبير، نعوذ بالله.
اللهم أنت السلام ومنك السلام.
سبحان الله.
الحمد لله رب العالمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. حفظهما وهو العلي
الحمد لله.